Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da waƙa a cikin hadisai daban-daban. Ba za mu karanta waɗannan ba, za mu iya karanta hadisan gaba ɗayansu ba. Illa dai babu shakka ya tabbata daga manzon Allah, da kuma daga cikin dalilai an samu fahimtar sahabban Annabi kamar waɗanda muka ƙirga, Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Algina'u yunbitun nifaqa fil qalbi." Waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya, kama yunbitul ma'u zar'a, kamar yanda ruwa yake fitar da shuka. Yanda ruwa yake fitar da shuka, haka waƙa take fitar da munafinci, tana tsirar da munafinci a zuciya. Wannan ba mamaki zai ɗan maka wahalar ganewa, amma akwai abu mai sauƙi ai. Za ka ga kana son kiɗa ko? Idan kana son kiɗa, kai kuma ba ka son mutanen banza, zai yiwu? Ai idan dai kana son kiɗa, sai ka so mutanen banza, saboda shi kiɗa mahaɗa ce ta mutanen banza. Ba yadda za a yi ka so kiɗa ba ka so fasiki ba, ba yanda za a yi ka so kiɗa ba ka so karuwa ba, ba yanda za a yi ka so kiɗa ba ka so kafiri ba. Wato idan ana maganar masoya Allah, masoya manzon Allah, idan ka sa ma kanka son kiɗa, to waɗancan maƙiyan Allah sai sun zama masoya gare ka. To kaga kenan kana son ka haɗa abubuwa guda biyu, ga son Allah da manzo, sannan kuma ga gudun mutanen banza. To kaga kenan rayuwa za ka yi ta ne a munafinci. Munafinci mana, saboda kai harshenka kana son Allah, amma kuma zuciyarka tana son maƙiyin Allah. Don duk mutumin da ya yi la'akari da waƙa ya sani, idan aka ce waɗannan mawaƙa ne, don Allah ka yi adalci a samu mawaƙa guda 100, ina so ka hitar min na kirki mutum biyu. Akasarinsu za ka samu fasikai ne, mashaya ne, ‘yan ƙwaya ne. Za ka samu mahaɗa ce ta ɓarayi, mahaɗa ta marasa kunya, mahaɗa ce ta shaye-shaye. Saboda haka ko ƙasashen da suka ci gaba, ai an sani, duk inda ka samu mutum ya shahara a kiɗa da waƙa, to ba ka raba shi da koken. Za ka samu yana harka da koken, yana harka da miyagun ƙwayoyi. Don haka ƙarshen rayuwarsa sai ka ga ya zama to ta'asa. Ashe kenan magana da malaman sunna suka mana gaskiya ne. So idan kai mutum kana son Allah da manzo a matsayinka na musulmi, sannan ba ka son makiya Allah, amma fa kana son waƙa, to kaga kenan rayuwar a munafinci ake yi. Harshenka na masoyin Allah, zuciyarka ta maƙiyin Allah. Shi ne abin da ɗan Mas'udu yake faɗa, sahabin manzon Allah. Kuma gaskiya ne, don mutumin da ya auna bayanin Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar gaskiya ne. Maganarsa ɗin kuma tana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Haka nan ta zo cikin, Bin Baz ya yi magana kanta, littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 21, shafi na 133, yana cewa ruwiya marfu'an wal mawqufu huwa al mahfuz. Akwai ma inda ake danganta wannan maganar ga manzon Allah, ana cewa annabi ne ya ce muna waƙa tana tsirar da munafinci. To sannan akwai inda aka ce Abdullahi dan Mas'udu ne ya faɗa, shine sai ya ce wal mawqufu huwa al mahfuzu. Amma cewa Abdullahi dan Mas'udu shi ya faɗa, maganar bata isa ga manzon Allah ba, wannan shine gaskiya. La shakka Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa. To ai idan Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa, ko da ba a samu daga manzon Allah ba, idan aka ce makusancin manzon Allah ya faɗi magana, to mu masoya manzon Allah sam'an wa ta'atan, muna jin maganar sahabi muna ɗauka. Allah kamar da garkuwa.